بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما بعد، إن شاء الله za mu ci gaba da karatun littafin Usulul Wilayat na mujaddidin addini a Sheikh Usman bin Fodi radiyallahu ta'ala anhu taghammadahu bi rahmatihi. Muna cikin fasali mai bayani abin da ke nuna duk wanda ya iddi'a'i na wani hali tare da Allah, ko ya faɗi wani matsayi da yake nuna ma mutane ya samu tare da Allah, to ya zan kuma ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar da za mu jero ya bayyana gare shi, to maƙaryaci ne, wai fasiki na, ko maslubun na, maslubul halina, lalle da ya samu kai ne cikin wannan yanayin, amma yanzu kuma babu abin tare da shi saboda wani su'ul adabi da ya yi cikin hadarar Ubangiji, an ka tuɓe mishi wannan halin, ya zan dai iyaka yana tunuwa da wata rayuwa wadda ya can baya yana ba da labarinta, amma yana nuna ma mutane har yanzu haka nan na shike. Shi na malla ya ce al'awwalu, na farko, irsalul jawarihi, wato sakin gabbai, fi ma'asillahi, cikin saɓe-saɓen Allah. Wato abu na farko, duk lokacin da mutum ke nuna ya samu wani matsayi wurin Allah, ko yana da wani matsayi wurin Allah, ko ya nuna bayyanar da hali lokacin da yake wata ibada, ko karatun Qur'ani, ko zikirin Allah, ko wani nau'i, ko wani abu da aka yi, ko wani irin ibada, ya bayyanar da kuka ko hargowa ko faɗuwa ko abin da ya kama da haka nan, ko ya hito yana bayanin wasu abubuwa na matsayi waɗanda ke nuna yana da wani matsayi wurin Ubangiji, ko ya samu wani abu cikin hadarar Ubangiji, amma ya zan kuma ya saki gabbai ne ga sabon Allah. To wannan in ma kazzabun aw maslub, wannan maƙaryaci na. Tunda dama shi addini kamar da sun kace kashi biyu ne, wato barin hane-hanen Ubangiji da kuma aikata ayyukan ɗa'a Allah. Sun kace shi ayyuka na ɗa'a Allah kowa na iya aikata su. Kana iya ganin mutum yana salloli, yana azumma, yana karatun Qur'ani, yana zikiri, yana mi, yana mi, yana sauransu. Amma kuma gehe guda akwai wani nau'i na saɓon Allah wanda yake yi ya kasa bari. Shi ɗan ya riga ya rinjaye shi ta wannan. Amma za ka gani yana sallah ce, za ka gani yana azumi, za ka gani yana sauran abubuwa na ɗa'a. Amma kuma ya samu jarraba, akwai wani nau'i na saɓo wanda ya kai. To sannan kuma shi aiki na ɗa'a Allah, wai shi saɓon Allah abin da aka ce gaba ɗaya a bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da na hore ku da shi, to wai duk abin da ni hore ku da shi ku aikata gwargwadon iko. Abin da na hane ku da shi to ku hannu gaba ɗaya. To abin da ake so shi ga aiki na hani, ka hannu gaba ɗaya, ka nisance shi saboda ya haɗari. Sannan ya yi ya bari. Ina mala Abdullahi ka cewa wa bazlu himmatin bi tarki ma naha ashadda min ta'atihi, ya ce minan nuha. Yace watsa himma ga barin abin da Allah ya hani, himma wadda an mahi tsanani, mahi ƙarhi ta daga himma ce wurin aikata da'a Allah. Yace wannan yana daga cikin alama ta hankula. Alama ta hankali a ga mutum na ƙoƙarin ƙaurace ma saɓon Allah sosai sosai, ya ba da himma ga haka nan he da himma ce ga aikata aikin da'a Allah. To ya zan nisanta saɓon Allah gaba ɗai da kuma ƙoƙarin aikata ayyuka na ɗa'a Allah gaba ɗai, aka ce wannan sifa ce ta bayan Allah siddiƙai. To su kuma bayan Allah siddiƙai mutane na waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ce ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Allah ya hore mu, mu musulmi muminai, da mu ji tsoron Allah. Muna musulmin mu, waton muqamul islami ya hore mu da takawa wadda ita ta ƙarƙashin ta na za a yi ta haƙoƙi cikin muqamul imani. Yace mu haɗa kai, mu raɓu da bayan Allah, mu kasance tare da su siddiƙan nan, saboda mi? Saboda waton su ja mu, mu yi ta'assuri da su, su ja mu, mu kasance cikin hali na irfani, mu san Allah gwargwadon iko, gwargwadon wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanashe mu, wato mu zama arifai. To duk lokacin da ka ga mutum yana nuna kai ne da wani matsayi cikin halarar Ubangiji, Amma kuma yana aikata aiki na saɓon Allah, to kasancewa maƙaryaci na ko maslubi na, wanda an ka tuɓe hali ne. Saɓon Allah ya kasu kashi-kashi. Akwai saɓon Allah na zuciya, wanda aka yi na zuciya, kamar irin su riya, su girman kai, su ujubi, su hasada, su ganin kahi wani, su kwaɗai, su rowa, su waton ga sunan dai zai yawa waɗannan sifofin, waɗanda miyagun sifofi na zuciya waɗanda ake ta ƙoƙarin yohinta daga gare su. Daga ciki ganin kahi wani, daga ciki waton son musiba ta samu musulmi, ko farin ciki don musiba ta shahi musulmi, ta shahi al'umma, ka kama jin daɗi saboda wasu dalilai naka waɗanda an matacci, waɗanda ba masu kyau ba. Kamar kila misali a ce yanzu waɗannan matsaloli da muke ciki, to makin ka yi ƙoƙarin komawa ga Allah da mai da al'amari ga Allah da mi da mi, to sai ka yi umarni da wannan dama ka dawo kana so ka 'yan siyasa, ai kukun ka ya kaza, ai kukun ka zaɓi kaza, ai kaza kaza, kamar kana nuna jin daɗin ka. Haka ga kila ko ana hira da mutum shina dariya shina yi wai shi daɗi ya kaji saboda gwamnatin waɗanda ba tasu ba ta samu matsala. To wannan duk yana daga cikin saɓon Allah na zuciya. Wato jin farin ciki ko rashin damuwa idan musiba ta samu musulmi da yake dan maha daga rahama Allah saboda wani abu wanda ya samu. To haka nan kuma saɓon Allah na gabbai, irin manya-manyan nan su zina, su shangiya, su sata, su ga sunan dai, su caca da sauransu. Da kuma waɗanga na gabbai kamar irin ƙarya ko da giba da annamimanci da ƙazafi da sauransu. To duk lokacin da ka ga mutum yana nuna shi yana da wani matsayi wurin Ubangiji, yana bayyanawa haka, yana nunawa, amma kuma bai yohinta daga wasu daga cikin waɗannan sifofi waɗanda sun an ka faɗi ba, to in ma dai maƙaryaci na, fasikin Allah na, ka nisance shi, ko kuma maslubul hala na, an tuɓe shi, komi babu ciki ne, fanko na mallan, ka kama kanka daga gare shi. Sannan wannan yana ƙara nuna aminta ta ga makarullahi, wanda shi ma babban saƙo na Allah. Afa aminu makarallahi wala ya amanu makarallahi illa alqawmul khasirun. Allah ya kare mu. Mutum na aikata ayyuka na saɓon Allah, amma kuma ya taho yana nuna shi cikin bayan Allah yake, shi bawan Allah na, ko shi har yana da wani matsayi wurin Ubangiji. Na'am. Asani na biyu, at-tasannu'u, waton ƙirƙira fi da'atillahi ga da'a Allah. Waton ƙirƙira da'a Allah, waton ka gwade ta, kaye ta, alhali bisa ga haƙiƙani ba haka nan kake ba. Ka ƙirƙira ta makanka. Waton koyo shi kana ƙoƙari ka sifantu da sifofi na bayan Allah salihai don mutane su gani su ce bawan Allah hake salih. Koyo shi haka na ƙoƙari ga tahiyarka, kana tahiya kana duke kai, kana ɗan mummuke jiki haka, ma a ce ma akramaka Allah, kana sa irin tuhahi na salihai, kana abin ga haka, kana ɗan banzantar da kanka, ka taho kana ta abin ga haka cikin mutane, kana ta zikiri, kana abin ga haka don a ce wani koyo cikin zikirin Allah yake. Da abubuwa zai yawa sun ce da ƙoƙarin goga fuskarka in ka yi sujuda don goshinka ya baƙi, asali na sujuda ya hito, don a ce ya bani bawan Allah na yana yawan salloli, yana sallar dare. To sun ce duk wannan yana cikin tasannu'i ga ɗa'a Allah. To duk lokacin da ka ga mutum shana nuna waɗannan abubuwa, amma kuma yana tasannu'i ga ɗa'a Allah, to za ka ga in ma dai ya zama maƙaryaci na ko kuma maslubi na. Tasannu'i ga ɗa'a Allah shana da haɗari, Allah ya kare mu. Na'am. Wasalisu na uku, at-tama'u fi khalqillahi. Mutum yana nuna shi waton ya sa shi yana nuna bawan Allah na salihi, yana nuna waton ayyuka na salaha, yana bayyanar da salaha ce, ko yana faɗan abubuwa na ban mamaki na nuna kusanci ga Allah, amma ko shi zuciya ta tara ta ga talikai. Duk inda an ka ce akwai kwaɗayi yanzu kana gani ne, Ko in abin kwaɗayi ya samu yanzu kana gane lalle akwai matsala. In abin kwaɗayi ya samu yanzu kana ganin haɗama gare shi, rashin hankuri, rashin jurewa da dai sauransu. To wannan addama fi khalqillahi yana daga cikin abin da ke nuna cewa lalle mutum in wanda ka bayyanar da wannan hali tare da Allah ya zan kuma gehe guda yana kwaɗayi ga abin da aga hannun bayan Allah, to lalle maslubi na ko kazzabun na. Allah ya kare mu. A wata rana wannan Sayyiduna Sufyanu na Uyayna ya zo inda wata ɓoye Allah, ya sunanta, ya iske ta dai cikin ko da ya zo keso ɗaya matattar tabarma keso a tare da ita, keso haka ɗan guntu wanda an san keso ko tabarma da wundi wanda ya ciccire ya kusa ƙarewa, wundi na kaba. Dole wasu yanzu ko wundi ba su sani ma an ce wundi, tabarma ta kaba ta dori wadda ta gugunce ta gugunce har ta zama keso. To sai iske ta yaddi ba ɗakin ta komi babu na komi wanda aka cewa gashi. Sai ya ce mata, wake me zai hana ki aika ma ‘yan uwan babanki su ɗan taimake ki da wani abu na kuɗi don ki samu ki ɗan taimaki rayuwarki? Sai ta ce, wallahi Sufyanu, kahin yanzu ina ganin ka da girma, ina ganin ka da ƙima, ina ganin ka da daraja, amma yanzu gaba ɗaya ta roshi na azana Allah kake. Ta ce ni ban roƙi duniya ga wanda adda ita ba, wanda an mallake da ita ya bashe ta ga wanda ya so sadda ya so, ban roƙe shi ba, nika roƙon wanda bai da ita. Ya ce to sai ni gano lalle wa gaba Allah ba ta magantuwa. Ya ce ni kan sai ni sallama, ni ce to ina addu'a, ni tashi ni hit. To haka suke bayan Allah, su koyo shi rayuwa ba ga duniya take ba. To duk lokacin da ka ga mutum yana kwaɗayi ga abin da aka hannun bayan Allah, sannan kuma shi yana nuna shi bawan Allah na, yana nuna makusancin Allah na ga ƙauli ne da ayyuka ne, amma gehe guda kuma yana kwaɗayi ga bayan Allah, yana kwaɗayi ga mutane, to lalle wannan mutum kazzabun na komi ko kuma maslubun. Arrabi'u alwaqi'atu fi ahlillahi, wato afkawa ga bayan Allah, wato cin mutuncin bayan Allah, cin zarafin bayan Allah salihai. A kama sunan bawan Allah a ci zarafi ne, a soke shi, a zage shi, ko a kahirta shi, ko a fasikantashe shi, ko a bid'antashe shi, ko a ɓashe shi, ko a mai wata magana wadda bata kamata ba, bawan Allah salihi. To haɗawa cikin hurumin nan nasu, to lalle yana nuna alaman mutum maslubi na, bai tare da Allah, an kore shi, bai tare da Allah. Duk abin da kaga yana yi ku. Sannan in bai bari bayan Allah ya ƙyale shi, kamar da shi zai mana bayani can ƙarshe, lalle ƙarshe ne ba za ta yi kyau, sai Allah ya taimake shi zan ya bari ya tuba. Bayan Allah an ce luhumu ahlillahi masmumatu, nama na bayan Allah guba gare shi, ba a ci ne a kwashe lahiya. Duk wanda ya ɗau guba ya ci, to ya san abin da ya ci maka ne. Don haka idan ana magana bayan Allah, babu abin da ya rage gare ka illa ka saurara, ka nemi albarkarsu, ka yi ta'assuri, ka yi koyi da abubuwan nan na halayensu da ɗabi'unsu da ibadodinsu. In ka ga an faɗa cikin mutuncinsu, in ba ka iya kangewa ka hana, to ka tashi ka ba da wuri, kar ka zauna, don kar bala'i ya haɗe da kai. Allah ya kare mu. Alkhamisu adamu ihtiramil muslimin alal wajhi alladhi amara Allah bihi, wato rashin alhurmantan musulmi akan huska wadda Allah subhanahu wata'ala ya yi horo da ita. Wato ka ki alhurmantar da musulmi, ka kama walakanta musulmi, kana kaskasta su, kana tozalta su, kana cin mutuncinsu, wai kai yana mai matsayi. Eh, mutum yana bayyanar da hali na bayan Allah, kana nuna kai shehi kake, ko kai kaza, kai kaza, kai kaza, amma baka girmama musulmi, kana walakanta su, kana tozalta su, kana cin mutuncin su, kana kaskasta su, kana yi musu abubuwa waɗanda ba su kamata ba, abin ya zan hali gare ka. To lalle Duk wani hali wanda ka bayyana su a tare da Allah, to ɗayan biyu, in dai kana da irin wannan sifa, to ɗayan biyu, in ma dai maƙaryaci kake ko kuma maslubi kake. Amma duk wanda adda wannan, to lalle bai tare da Allah. Dole sai ka girmama musulmi, alhurmanta musulmi. Annabi Allah subhanahu wataala ya ce laqad karramna bani adam, mun girmama ɗan adam. To musulmi, mutum musulmi musamman girmama shi aka yi, alhurmanta shi. Ƙarshe haɗin baka san halin mutum ba, ka miƙa al'amari ne ga Allah. Amma kakka walakanta shi saboda wata sifa wadda har gani gare ko saboda wani abu wanda ya bayyana gare ka gare shi. Aina almusulmi na an ka ce, ba a ce almumini ba. Almusulmi na ana magana game gare gaba ɗai, kowa da kowa. Ko saɓon Allah har ga mutum na yi, haɗin baka iya mai nasiha, to ka yi mai addu'a, kama bakinka daga sha'ani ne. Amma haka ke ta alfarmati, ka kuskura ka faɗa cikin hurumi ne, don baka san abin da a tsakani ne da Allah ba. Sannan baka san abin da ya kawa Allah, wanda shi Allah shi wannan abin ya kallo ba wannan abin da kake kallo ba. Wannan abin da kake kallo ba komai ba ne wurin Ubangiji in an raba shi da abin da ya wa Allah wani aiki wanda bai ko lura da shi ba, bai ko san yaya ba. Alal wajhi alladhi amara Allah bihi, da huska wadda Allah subhanahu wata'ala ya horo da ita, kowa ka zamna lahiya da shi ba tare da ka tozalta kanka ba, kowa ka aza shi bisa ga matsayi ne daidai gwargwado. Wa qalla ma yuhtamu lahu bil islam, to wanda ya tara waɗannan sifofin ko wanda ya tara ɗaya daga cikin su, to ya karamta ƙwarai a cika mishi da musulunci. Da wuya bai mummunar cikawa ba, an yi ta gani. Don haka sai a kiyaye ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wata'ala shi samu yi muwafaqa.